Ibn Abbas ya ce mu da muka koyi tafsiri gaba ga fiyayyen halitta, ba irin yadda muke haɗa ku a nan a yi ta muku tafsiri ba. Ya ce in muka ɗauki aya ɗaya da fiyayyen halitta, sai ya tafi da mu, sai mun je wani wuri sai ya tsaye da mu, sai ya ce a daidai nan ayat ta sauka. In matsa gaba sai ya ce a daidai nan Jibril ya mun bayanin ayar. Ya ce da haka muke tafsirin Ƙur'ani, duk inda zai yi aje wajen sai an je har inda ayat ta sauka, mun ga wurin ido da ido. Kaga waɗannan ai asalin gwanayen ƙur'anin kenan, su ne muke addu'a Allah ya sa mu a damshin su. Yawwa, insha Allah ta'ala su ne asalin gwanaye gangaran da idan yau gangaren ya gansu shi ma sai ya yi me, sai dan ja da baya. Ko kai ba za ka ja da baya ba? A ga gwani ma ya ce zai ja da baya. So duk waɗannan inda yau a raye muke da su, da mu ne a sahun farko a cikin almajiransu, mu ma mu yi ta ɗiba. To Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya ƙara musu yadda. Wannan ƙur'anin da ke gaba gare mu, su suka fara haddace shi, suka fara rubuta shi a zamanin fiyayyen halitta, zamanin Abubakar, zamanin har Usman radiyallahu anhum, har Allah ya kawo shi zuwa gare mu. So don haka ayyuka da muke da karatun da muke, insha Allah suna da lada na sunna hasana da suka assasa, insha Allah ta'ala.